امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله سميع عليم. والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
اللهم يا كثير النوال ويا خالق جميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا، ولا تسلب وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل بلدنا غانا بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان وسر آمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة على النبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sarkin Hausawa na jiha Accra duka baki ɗaya, alƙiblanmu, shugabanmu na addini, National Chief Imam, Professor Usman Nuhu Sharubutu, baya ga haka, muna da tawaga 'yan uwa masoya da suka fito birnin Kumashi, sarki na Eastern Region, babban bako Nastura Ash Sharif daga ƙasar Najeriya, Dr. Sam Ankrah, da shugaban Ghana Immigration Service, magajiyoyinmu, sarakunanmu masu daraja, muna muku marhaba da zuwa. Kamar yadda aka faɗa, all protocol observed. Akwai wakili na mataimakin shugaban ƙasa, Dr. Mahmud Bawumia, wanda ya fito ofishin Zongo Development Fund. Baya ga haka, akwai wanda ya wakilci tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, ɗan uwana Alhaji Koliyanga, barkanku da zuwa. Yau zan ce wannan aiki da aka bani alfarma ne, domin akwai ƙwararru, amma an zaɓe ni. Abin alfahari ne, kuma na gode. Ƙarfi da ƙarfe domin ci gaban mu al'umma na cikin Ghana wurin tattalin arziki, siyasa da ci gaban ƙasa duka baki ɗaya. Shine taken wannan zama na yau. Muna gode musu ƙwarai tunda aka assasa wannan ranar Hausa ko Hausa Day International, suka ɗauki wannan aiki suna yi. Ya kamata mu gode musu. Alal haƙiƙa, Hausa Day ko ranar Hausa Yana da muhimmanci ga al'umman Hausawa, amma ba Hausawa kaɗai ba. Domin harshen Hausa, wani ƙididdiga da ya fito na gwada kaman cikin duniya duka akwai yare daban-daban 7,000, 7,000 different languages. Amma Hausa na cikin the first 10. In an ƙidaya 10 na farko, Hausa na ciki. Baya ga haka, akwai ƙididdiga kuma da ke nuna a ƙasar Najeriya akwai mutane miliyan 120 da suke Hausa, amma ba dukkansu ne Hausawa ba. Ƙasan Chadi ana Hausa, ƙasan Sudan ana Hausa, Saudi Arabia ana Hausa. Shi yasa shi limamin harami shekaran ga huɗuban da na yi na babban sallah, an ƙara Hausa cikin tarjaman, wato harsuka daban-daban da ake yi. Wannan shi ke nuna muna Hausa duniya ne duka baki ɗaya. Sa'annan ƙasar Niger, in ka je ƙasar Niger, al'umman ƙasar Niger akwai ƙabilu da dama, amma Hausa shine wanda aka fi amfani da shi. Nan gida Ghana, Hausa daga nan birnin Accra har Bawku ana Hausa. Amma abin tambaya shine, waɗanda ke amfani da Hausa a cikin birnin ƙasan Ghana dukkansu ne Hausawa? A'a. Yau a nan ƙasan Ghana ba wani shirye-shirye da za a yi da ba a sa Hausa a ciki ba. Shi yasa in an ce ana bikin ranar Hausa a duniya, Ghana mu ma ba a bar mu baya ba. Yau ta fiskan aikin jarida, Hausa wato jari ne da matasa da waɗanda suke ba Hausawa ba, amma suna samun albarkacin Hausa, suna samun aiki, har da Turawa. Shekaran ga BBC Hausa suka yi bikin shekara 65, 65 years of Hausa broadcast in the world. Ƙasan Ghana nan, Ghana Broadcasting Corporation, GBC, su kuma 31st July wannan shekara suka yi bikin shekara 88, 88 years of Hausa broadcast in Ghana. Wannan duka yana nuna muna yadda Hausa take. Baya ga haka nan, akwai ƙabilu da dama cikin ƙasan Ghana da suke amfani da harshen Hausa. Misali, kamar Akans, in an ce Akans, Ashanti, Fanti, Kwahu, suna amfani da kalmomin Hausa, amma ba su sani ba, domin tun sun gaji ne daga tun kakanni. Misali, kana ji Asanti ya ce, "Donkomi o, donkomi." Me yake nufi da donkomi? Shine rangwami, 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 rangwami. Inda kalman ya fito kenan, ba donkomi ba ne, rangwami, mitigation. Baya ga haka nan, VOA, Voice of America, suna broadcast Hausa 44 years ago. Ga Deutsche Welle, ga Radio France. Yanzu mutanen Sin ko China sun koyi harshen Hausa, suna shirye-shirye da Hausa, Chinese. Balle mu nan Ghana. In an dubi ta fiskan siyasa, kamin a samu 'yanci cikin ƙasan nan, akwai iyayenmu da kakanninmu da aka ɗauke su suka je Trans Togoland, suka samu mazauna wurin, aka yi musu magana, suka yadda su shigo cikin ƙasan Ghana. A gurguje, zan ce wannan zama da aka yi yana da alfanu.
Zan ɗauki wannan dama in gaida mai martaba Sarkin Hausawa, kuma ina da dalili, saboda tun da ya haye kan karagar sarauta ya farfado da al'adu da harkar Hausa a cikin birnin Accra da Ghana duka baki ɗaya. Sarki, Allah ja zamaninka. Muna godiya ga matasanmu da Hausa Youth Ghana, sa'an nan ko wanda yake shine dutse bayansu, Sarkin Samari Salisu Maude. Allah ya jinjina maka aikin da kake yi, kuma Allah sa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Da suka samu halarta, muna godiya, ɗimbin godiya. 'Yan siyasanmu, attajiranmu, musamman ma magajiyoyinmu, ba za mu ce mu komai ba, sai dai mu ce muna godiya matuƙa. Alhaji Rabiu, ya ka ga abubuwa?
Alhamdulillah, wuri ya yi kyau sosai. Magajiyoyinmu, sarakanmu, Hausawa da masu amfani da yaren Hausa, lalle kuwa kun gwada kishi, nan ya yi kyau. We're here at the forecourt of the State House of Ghana. This is Parliament House. This is where all the laws are made, and we have no better opportunity to present We have no better opportunity. Hello? Yes, as I was saying, we have no better opportunity to present ourselves, our culture, our tradition, our language, our food, our chieftaincy systems, all to you at the state capital here at the State House. We welcome everybody who's here. For our non-Hausa speaking public, representatives of government and civil service, we thank you very much for honoring our invitation. We have welcomed many of you, but just a reminder, we are here as representative of government, Alhaji Baba Sadiq Yakubu, who is the Deputy Chief Executive for Operations for Zongo Development Fund. We also have Malam Ahmed Ayuba, who is the Head of Corporate Affairs and Public Relations. From John Dramani Mahama, we have Alhaji Mustafa Abubakar of MASLOC, Honorable Alhassan Suhuyini, MP for Tamale North, Honorable Yusuf Jaja, MP for Ayawaso North, Alhaji Muhammad Kuli Yonga, who is the National Zongo Caucus Coordinator. Without further ado, I think that we spent too much time. Let's move on to my brother Alhaji Salisu Maude to introduce formally our chairperson for this august occasion. Alhaji Salisu Maude, who do we have? Who do you have for us as chairman for this occasion?
A nan duk zama kamata ya cire ainihin maga kujera na zama. Ainihin mun yi shawara matuƙa sannan muka dace da wannan mutum. Dalili kuwa, kowannenmu, musamman aka duba huskan mata, 'yan siyasanmu, sarakunanmu, kowa ya cancanci i zama ainihin maga kujera na wannan zama. Kenan kowa muka ba zai iya tafiyar mana da al'amura yadda suka dace. Amma dole wai ana dara ana fidda uwa. An dace da wani bawan Allah wanda ɗaya ɗan kasuwa ne, biyu ainihin shi don kansa akwai sarauta tare da shi. Mutum ne da yake na kishin Hausa, shi kuma don kansa mai fafutuka ne na ganin ci gaban wato matasa. A sanadiyar haka muka dace da ainihin garkuwa na gabas, wato Alhaji wato Muhammad Muktar Braima Umar Braima, wanda shine ainihin maga kujera na wannan zama. Jama'a, our chairman, wato garkuwa na gabas, Alhaji.
Na gode ma Hausa Youth Ghana da kuka zabe ni yau in jagoranci wannan zama. Na farko, ina gaida baban namu, limamin ƙasa, kuma ina gaida sarkina, Sarkin Hausawa, ina gaishe ka. Duk manyan da ke zanne, ina sallama zuwa gare ku. To, alhamdulillah, wannan taro ne kam yana da suna mai Hausa Day, ranar Hausa.
Ranar Hausa wanda yake Youthun Ghana na Hausawa sun gayyace mu kuma suka ba mu jagorancin wannan taron. Mun gode ma Allah, mun gode musu. To, abin da akwai ne, kamin ce kamin ansan wannan chairmanship, ina so in tambayi kanmu, taken da aka sama wannan taro na yau shine me? Mu haɗa ƙarfe da me? Da ƙarfi da tattalin arziki ko zuwa ga ci gabanmu. To, alhamdulillah, yaya za mu ci gaba? Ci gabanmu shine haɗin kanmu. Ci gabanmu shine haɗin kanmu. Idan muka haɗa kanmu, to ci gabanmu kenan. Mu haɗa kanmu, mu yi fada, mu yaki jahilci, mu yaki talauci, mu yaki fitina, to shine ci gabanmu. Yau mu duba, in ka koma baya ka tambaya, a ce ma Hausa sun fi kowa matsayi a ƙasar nan. To amma yau ina muke? Yau muna baya. Me yasa muke baya? Muna baya domin raba rabon kanmu da muka yi. Mun rarraba kawunanmu, wayannan sun zabi suna nan, wayannan suna nan. To abin da ya kawo mana rarrabuwa, ya kawo mana ci baya kenan. Ina roƙonku jama'a, shugabanninmu, sarakuna, wanda yake ina ciki, mu yi ƙoƙari mu haɗa hankulanmu, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya madaurinki guda, mu yaki jahilci, mu yaki fadace-fadace, mu yaki kishi. Kishin da za mu yi shine yadda za mu yi mu samu Hausa a cikin yaren Ghana. Muna tare da manyan gwamnati nan. Yau abin da muke bukata da za ku muna shine mu ga cewa mu mun ƙoƙari kuma kun kokarta muna, Hausa ta shiga cikin yaren Ghana. Kokarin da za ku muna kenan, mu ma mu kokarta ma kanmu haka. Domin me? Yau in ka je duk, alal misali, ka je neman passport, in ka ce daga ina, a ce ka fito Nima ko ka fito Zango ko ka fito ina ne, abin da za ka ji sai a ce ma Hausa ɔnka Ghana nkasa me. To, language ba shi cikin passport, amma da shi ake koran mu. Amma in muka haɗa kai, muka tabbatar cewa mun zama guda, mun sa kanmu a cikin yaren Ghana, to tabbas ba wanda zai ce ma kai ba dan Ghana ba ne. To a bisa haka na anshi chairmanship nan, kuma ina gode muku. Allah sa mu gama lafiya. In za a gama closing remarks na ko ji sauran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Thank you very much, Honorable Chairperson. Honorable Chairperson reiterated the fact that Ghana has many ethnic groups, of which Hausa is one. And it behoves on us.
Ainihin al'ada na Hausawa haɗe da Fulani ta kowane fuska, muna godiya. Aha. Na'am, yanzu wasu tawaga kuma na ainihin wanda za su zo su mana performance, su ma su yi ready, za su shigo gaba ɗaya mai haɗin gambiza saboda ƙarancin lokaci.
I'll make my message brief and I will speak in both English and Hausa. Since we have media people here, it is important that we acknowledge our diversity and first of all speak in language that people will understand. The chairperson of the National Commission for Civic Education, Miss Kathleen Addy, had wanted to be here with us this evening. But unfortunately, she's been assigned other important duties, and she asked me as a homeboy to deputize for her. It is a great pleasure for us to be here because our work borders on issues that have been raised here by the chairman and messages that we have received in our offices. As a constitutional mandated body, our work is to educate the people on the principles and objectives of our constitution. The principles and objectives and all the things in our constitution also border on citizenship. We have been doing so as a commission. We have our headquarters, we have regional offices, we have district offices. And we've been doing education in almost all Ghanaian languages. But this evening, importantly, some time back, we received a delegation from the Hausa youth at our national headquarters. And their message was simple. It borders on the acquisition of relevant citizenship documents, which include the passport, national identification, and we gave them the assurance that we are going to hold discussions and carry out education. Unfortunately, today we have my elder brother from the Ghana Immigration Service, our key partners in carrying out education. Today will not be the forum to address this issue about citizenship into details. But from us as National Commission for Civic Education, what we can assure the Hausa youth is that we are going to create forum in conjunction with other relevant stakeholders, including the Ghana Immigration Service. We'll create forums so that we discuss these issues so that we all know that citizenship border on so many issues. But what I can state categorically today, there is no any place in any Ghanaian law that citizenship is connected to ethnicity. There is no law that says before you become a citizen of Ghana, you should be this ethnic group or that ethnic group. That I can say on certainty. In as much as we make this point, we should also acknowledge that the processes of acquiring documents sometimes require us to give information. And in giving those information, we have to be patient, we have to bear with the officials that work in the organizations so that together we can address the issues and nobody can therefore say that because you are a Hausa person, you are a Fulani, you are Bare-Bari, you are this, you are that, you are not a Ghanaian. No. So I'll put that message A stop to that message here so that subsequently we will hold discussions with our Hausa youth groups across the country. Secondly, and most importantly, as Hausa people, we are so proud of our culture. Our culture is so diverse and very prominent. But my elders are here. I would like to give a simple message to the youth. The strength and the values of Hausa culture does not lie in our tuwon zafi and miyan ayoyo alone. It lies in our character and moral development. These are the things that distinguish us as a cultural group. Tarbiyya, the sort of values that we are taught at our various homes. And as young persons, we shouldn't leave those values just at home. We should show them wherever we are. A taƙaice, zancen da na yi a cikin Turanci ne.
All protocol observed. I don't have much, I just have 2 minutes. So I just want to, on behalf of the Controller General of Immigration, Lawyer Kwame Isuah Takyi, send our fraternal greetings to the Zongo youth. Immigration has a lot to do with Zongo. Most of our men and women have come from the Zongo communities all over the country. And also, when you talk about immigration, it talks about international relations. Zongo is a very international body all over the world. If you look at West Africa, it's one of the major groups, if not the most prominent ethnic group. And it cuts across all the countries that we have in West Africa. And therefore, I will join my brother in the NCC when the time comes to discuss the issue of the citizenship, which has become something of very importance to the Zongo youth. At the right forum, I'm sure the issues will come up, and together with all the stakeholders, we will discuss it and see how best to help our Zongo colleagues to ensure that we stay as a united country and work together for a prosperous Ghana. Thank you for your opportunity.
Da izinin chairman wannan zama, sarkinmu, Sarkin Hausawa, mun gode muku ƙwarai da ku ba mu ɗan wani lokaci mu yi magana. Na farko, wannan tsayuwa an aiko ni ne. Wanda ya aiko ni da ya so yau ina tare da mu, amma Allah da ikonsa ya sa ba shi gari, ya yi tafiya. Shi ne babanmu, yayanmu, abokinmu, His Excellency John Dramani Mahama. Ya ce muka zo mu gode muku ƙwarai, mu gode wa kowanne ya bar hutun shi ya zo ya kara muna wani ilimi da fahimta cikin wannan zama. Ya ce wai shi ina fata malam ya muna addu'a mu samu zaman lafiya garinmu ga Ghana. Muna cikin matsuwa, muna cikin damuwa. Abin da zai fishe mu ce shine addu'an malam da sauran malamai, sarakai. Ghana ne Ghana mu, ba mu da wani kasa. Muna neman kwanciyar hankali. Na biyu, ya ce da ya so yau ina nan ga firan da ya fara wancan shekara, da ya so yau ya zo ya karkare. Shi ne malamin da ya fara sallah ba da alwala ba, ba akwai ƙarshen shi bai kare ba. Amma Allah da ikonsa ya sa muka kai sabon shekara muna cikin lafiyarmu, ya zo ya karkare wannan fira. Abin da ke damu mu yau, ya sa muke zuwa gaba muna zuwa baya, shine rashin haɗin kai. In an ce muna cikin Afirka ko muna cikin Ghana shekara wurin 100, awayen ka je za ka rajista sunan ka ce Bahaushe ko Kwatakwali ko Bazabarme, a ce kai foreigner ne. Ba daidai ba ne.
Don shi muna neman manyanmu, aka zo aka zauna da political, gashi immigration officer ya ce wai shi wani ya ce kai ba Ghanaian ba ne, ka ce kai Bahaushe ne, ba daidai ba ne. Amma rashin haɗin kai ke kawo wannan matsala. A yi kokari a samu wani forum mai kyau, a zauna a yi magana, a kai musu, wallahi mun samu sauƙi shi. Amma aka zaɓa aka saura kullum ana fada, wannan ne wannan, wannan ne wannan sarki, to kullum mu koma baya. Wai malam muna addu'a, kowa ya tashi koma, Allah koma da kowa gida lafiya. Allah biya bukatan kowa. Shi ma wai a yi ma addu'a inda yake, Allah komo da shi gida lafiya. Aniyansa Allah cika mai. Ina da niyan shi wai 2024, ba mun zo politics ba ne, addu'a ya ce a yi mai. Don shi Allah cika niyan shi. Mun gode muku kwarai. Salamu alaikum wa rahmatullah.
So much.
Thank you very much. Thank you very much, the NDC. Before we have the keynote address from government representatives, we'll have a brief message from our special guest, Dr. Ankra. Dr. Ankra has a few words for us before the
I didn't learn and I can't speak, so permit me to speak in English. Your Eminence, Professor Sharubutu, Chief Imam, the chairman of the occasion, wonderful people gathered here, fellow countrymen. Today, I stand before you to honor and celebrate the profound value of the Hausa people and the vibrant communities of the Zongos in Ghana in observance in the World Hausa Day under the inspirational theme, Harnessing the Strength of Zongos for Ghana's Socio-Political and Economic Development. This occasion provides us an opportunity to reflect on the immense potential that lies within our diverse communities. These communities have played an integral role in shaping this nation. We just have to honor a few of these prominent individuals. Malam Ali the First, Alhaji Aminu Ali the Second, the Chief Imam of Ghana, Sheikh Osman Sharubutu, and his grandfather, who came to Ghana as a military man and fought in several wars on behalf of the country. The former Vice President of Ghana, may his soul rest in peace, Alhaji Aliu Mahama. These are countless prominent Hausa people who have helped to shape the destiny of this country, and Ghana is very proud of you. The Hausa people, with a rich heritage and diverse traditions, have woven a colorful thread into the fabric of Ghana's history, a thread that can never be removed or replaced. Without the Hausas, we will not have very delicious and staple meals like the Hausa koko, like the waakye, tuo zaafi. These are very powerful Ghanaian staples that have changed our dieting forever, and we appreciate you as a people. In concluding, as we honor Hausa people and the Zongos for their individual contributions to our nation, let me embrace this new era of progress with our hearts and mind. Together, we can build a brighter future, a Ghana that stands as a beacon for unity and progress for the world to see. I urge all of us to embrace the theme of this year's Hausa Day with a renewed commitment to unity and progress. Let us acknowledge the valuable contributions of our Zongos and recognize their strength is our strength. Together, we can harness the collective power To build a Ghana that flourishes socially, physically, and economically. A nation that stands as a shining example of destiny and diversity, unity, and development. The time is now. A second independence for Ghana is a second independence for us all. Na gode.
Ka mai duk musulmai da suke son Allah da Annabi. Babanmu, kakanmu, National Chief Imam, wanda yake shine tauraruwanmu namu, tauraruwa nasu, tauraruwa na kowa, abinda kowa ke fariya da shi. Bakonmu da ya fito Najeriya ya zo ya karantar da mu ababa kaɗan na musulmai na Hausa. Chairman wannan zama, 'yan uwaye na sarakuna, mutanen opposition da reigning government, iyayenmu mata da maza, ina muku sallama na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina tama wannan taro, taro ne ya zama na sarakuna. An kun duba nan, sarakuna sun fi kowa yawa, tun gefe na hagu da dama duk sarakai ne, rawani ne ko'ina da ko'ina, ya bar abin ya kara kyau. Sai sa dole taro haka a ji muryarmu na sarakuna, mai muka gani akan wannan taro. Na tama taro ne mulka mu yi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Taro na Hausawa, amma Ghana mu ba mu cewa Hausawa, sai mu ce mu duka 'yan zango. Don kowane zango ka je, Hausa guda guda muke yi, muna cewa Hausan Ghana. Sai sa Hausa Day, Hausa Day ne na mu duka. Amma inda Hausawa ya kamata su kara jin daɗi da fariya shine lugan nasu ne. To, tun da mu da yawa ne, kamar yadda mai magana ya faɗi, amma aka cire wannan lugga, mu duka muna yin Hausa, ana ta abu ne da ya kamata su ma su tarbi kowa da kowa da hannu ɗaya, mu yi haɗin kai, ababa ta ci gaba. Ba za mu ja magana da yawa ba, wuri ya wuri, lokaci ya je. At least mu ma mun kara, Allah kara muna zumunci. Waɗanda suka yi kokari suka asasa wannan taro, Allah saka musu da alheri. Na tama ba na farko ke gaba, Allah sa kowane shekara abin ya bunkasa ya fi haka. Sarkinmu na Hausawa, Allah ja zamaninka. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode, Council of Zongo Chiefs, ably aided by Lamido Sise. Thank you.
Masu amfani da kalman Hausa da sauran sarakunanmu duka, sarakunanmu duka baki ɗaya na ƙabilu daban-daban da muke zaune a wannan ƙasa. To, Allah ya saka ma kowa da alheri. Mun yi matukan farin ciki da aka gayyace mu, ko da yake mu ma yau a Kumashin muna nan muna namu. To, amma ba abin arziki da ya kai a gayyace ka, ka cika taro. To, kuma an gayyace mu, mun zo, mun yi farin cikin gayyatan nan. Kuma shugabanmu Chief Imam, Allah ya ƙara masa lafiya, ya kuma ƙara masa yawancin rai mai amfani. Kuma abinda kuma muke roƙo zuwa gare shi kafin ya tashi, ya yi ma ƙasar nan addu'a, Allah ya kawo mana alheri, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kuma ƙara mana lafiya.